Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Yayin da aka hana APC shiga takara a jihar Akwa Ibom, Kwankwaso ya ci kasuwa a jihar. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labarin. Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya ƙaddamar da sakatariya da ofishin kamfen na NNPP a Akwa Ibom. An yi ɗan ƙaramin biki wajen tarbar ɗan takarar shugaban ƙasar na tawagar a garin Uyo. Tsohon jigo a APC, Sanata John Akpanudoedehe, shi ne yake yi wa NNPP takarar gwamna a Akwa Ibom ɗin. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ya tsaya takarar shugabancin ƙasar Najeriya a ƙarƙashin NNPP, ya shiga jihar Akwa Ibom a yammacin Alhamis. A wani jawabi da ya shigo hannun Legit NG Hausa, mun ji jirgin yaƙin neman zaɓen Rabi'u Musa Kwankwaso ya sake leƙawa kudu maso kudancin Najeriya. Saifullahi Hassan, a sanarwar da ya ba da, ya ce ɗan takarar shugaban ƙasa ya ƙaddamar da babban ofishin yaƙin neman zaɓen NNPP da ke jihar. Ofishin neman takarar jam'iyyar ta NNPP a 2023 yana nan a hanyar Edith Akpan a garin Uyo. Baya ga sakatariyar jam'iyyar na jihar, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya buɗe wasu ofisoshin takarar Honorable Abasiyaman Effiong da na Honorable Kupren Eshit. 'Yan takarar biyu da Offiong da Oshen suna neman takarar majalisar tarayya a inuwar jam'iyyar ta NNPP. Legit NG Hausa ta fahimci ofishin 'yan takarar suna garuruwa Obiodun, Udom da Uyo. Mutane da dama da ke goyon bayan jam'iyyar hamayya ta NNPP da kuma magoya jagoran na ɗariƙar siyasar Kwankwasiyya suka halarci wannan taro a jiya. Ƙaddamar da hedkwatar da ke garin Uyo na zuwa ne a lokacin da ake shirye-shiryen ƙarasa aikin babban ofishin yaƙin neman zaɓen NNPP a garin Abuja. Kamar yadda Kwankwaso yake bayani, yake magana a shafinsa na Twitter, ɗan takarar ya ce zuwansa Akwa Ibom ya zama biki, an ga ɗan siyasar tare da irin su Sanata John Akpanudoedehe. Ya ƙara da cewa yau biki aka yi da na sauka a garin Uyo, babban birnin jihar Akwa Ibom, domin ƙaddamar da babbar hedkwatar. Ya ƙara da cewa na gode wa mutanen ƙasar alkawarin da irin soyayya da goyon baya da suka nuna mana. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da mu kowane lokaci. A huta lafiya.